Ci gaba da tsare Honorable Gudaji Kazaure bai rasa nasaba da rashin tsoro da yake da shi da kuma yadda yake sukar gwamnati. Kakkausan kalaman tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar kenan ga hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa. Atiku Abubakar ya ce matakin da EFCC ta ɗauka na ci gaba da tsare tsohon ɗan majalisar wakilai Muhammadu Gudaji Kazaure da sunan ci gaba da bincike ba daidai ba ne, kuma ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku Abubakar ya bayyana takaicinsa akan kama Gudaji Kazaure, wanda ya ƙaurin suna wajen sukar rashin gaskiya da gazawar gwamnatin Tinubu, lamarin da ya yi zargin cewa EFCC na yi ne domin rufe bakin masu sukar gwamnati. Ya ba da misali da sanannen mai amfani da shafukan sada zumunta Martins Vincent, wanda aka fi sani da Very Dark Man, wanda ya ce hukumar ta EFCC ta sake shi ne kawai bayan da jama'a suka yi mata ca. Madugun adawa a Najeriya ya ce tun bayan kama tsohon ɗan majalisar a Kano aka garzaya da shi a Abuja, har yanzu ba a gabatar da wata tuhuma ba ko yi wa iyalansa da lauyoyinsa da kuma al'ummar Najeriya ƙarin bayani. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 ya ce irin wannan mataki da hukumar EFCC ta ɗauka ba tare da bayyana dalilin kama shi ba a hukumance ya saɓa wa ƙa'ida da kuma kundin tsarin mulki. DCL.